Zamanin kenan, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da malam suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da gabata na 8 mun dakata ne daidai inda girgiza kai ta yi alaman a'a, ya ce shikenan to je ki kwanta. Ai kuwa ta haye bai ta yi kwanciyar ta, shi ma ya fito falo ya dan jima dai dare ya raba sosai, sannan ya koma ɗakin ya kashe wuta ya cire kayan jikin shi ya hau saman bed ɗin. Rungumo ta yi ta mirgino jikin shi ya fara lalubar ta yana shafa ko ina na jikinta, sakin mai jiki ta yi tana ji ma yana komai irin fisge jikin nan ma gabaki ɗaya ba ta yi. Nan komai da komai na jikinta ya buɗe sai wani miƙa mai take yi har ya fara fita hayyacin shi ya ci gaba da wasa da kowane sassa na jikinta yana romancing ɗinta. A littafin da gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu wuce. A hankali ya suɓule mata kayan jikinta ya fara yamutsa ta, ya fara yamutsa na shanunta ya kai su bakinsa ya fara sha. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba har ya bankaro mai ƙirjin take, shi kuma ya zage ya sa hannu ya fara tafiyar da ita har ma ya samu ya shige ta. Ta ɗan dai ƙara ba sosai ba don ta saba tura hannunta, shi ya sa ma bata ji irin zafin nan sosai ba. Ya ci gaba da lallashinta yana bata haƙuri. Bayan komai ya wakana ne ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka ya tsarkake jikin shi. Dije har ma ta fara bacci, ya zo ya sungume ta ya kai ta toilet ya ƙara biya ma kansa buƙata. Ya kuma nuna mata yadda za ta yi wanka. Shafa sumar kanshi ya ce alhamdulillah aure ni'ima ne, Allah na gode ma, yanzu mai ya kai aure daɗi a duniya, Allah ka saka ma mai gida da alkhairi, Allah ya bani iko riƙe iyalina. Fitowa ta yi daga toilet ɗin kanta a ƙasa sai ta samu kanta da matsanancin kunyar shi, ta yi ƙasa da kai, ya matso gabanta ya kamo hannunta a hankali ya zaunar da ita bakin bed ɗin, shi kuma ya tsuguna ƙasa ya tallafo ta ya ce ƙanwata na wahalar da ke ko, ki haƙuri kin ji. Rufe fuska ta yi da hannu da alamar ma kunya, murmushi ya sannan ya shafa kanta ya ce Allah ya miki albarka, amin ta ce, sannan ta haye saman bed ɗin gaba ɗaya ma ta jawo bargo har kanta. Shi kuma sallah ya shimfiɗa ta da sallah, haka dai ya ƙara shaidarin nan da salloli yana ta addu'o'i. Washe gari tun misalin ƙarfe 10 su Munir suka shirya zuwa gidan sa Anti Humaira. Daga nan dai Mamsi ta ce su wuce gidan yayarta Anti Babba su mata sallama ita ma. Munir ya ce to dama sun gaya mata za su zo tunda ta tashi kuwa take haɗa musu abinci kala-kala. Honorable Munir hon yayi aka buɗe mai ya shiga ya fakin inda sannan suka fito suka shiga gidan. Anti Umaira na jin an buɗe gate ta san su ne suka fito da sauri. Basma na ganin ta ta ruga ta je ta rungume ta tana dariya, ita ma rungumo ta tayi tana ta murna. Munir tana masa magana. Nan suka shiga falo, Munir ya zauna yana gaishe da Anti Umaira, ta amsa da tsokana tana cewa ango ango angon Basma, naga kun yi wani fresh ne abunku kai yaran nan. Murmushi yayi sannan ya ce haba anti, ba dole mu yi fresh ba, hankalin mu a kwance. Dariya sosai Anti Umaira ta ce wallahi Munir ta bakin mumsu ne lokacin da aka raba kunya kana bacci wallahi. Shi ma dariya ya Basma ta ce anti ya kike, ina son Khalid, ina su Khalid, ina su Khalid da mai aikin ki Zubaida, duk ban gansu ba. Kicin Anti Umaira ta nuna mata sannan ta ce Zubaida na kicin, Khalid sun fita da abinsu. Basma ta ce da safen nan ina suka je? Gidan kakar Khalid. Anti Umaira ta ba Basma amsa. Nan suka ci gaba da hiransu. Anti Umaira ta haɗa masa komai a dining. Dan Munir ma ya ce yanzu zai tafi sai an jima ya dawo su tafi. Ba wani abu ya ci da yawa ba ya tashi ya tafiyansa. Bedroom ɗin Anti Umaira suka shiga. Anti Umaira ta ce kin ga Basma, ki mai da hankalinki a karatunki in kun je, sannan ki riƙe ibada, ki ta addu'a Allah ya baku zaman lafiya da mijinki, sannan ki zage ku dinga gyara jikinki, ki zage ki dinga gyara jikinki. Kin ga dai daga ke har shi mijin naki ƙananan shekaru gare ku, to za ki zama kullum kina To ki zama kullum kina a yarinyarki har ki zauna ki zama uwar mata. Kar ki zauna ki zama uwar mata, shi namiji babu ruwan shi, auren shi zai ƙara a to. Haɗe fuska Basma ta yi ta ce haba anti, wani aure kuma dan Allah ki bar ma wannan maganar. Dariya Anti Humairan ta yi ta ce shikenan autan mami na daina tunda kin ce ba kya son ji.
Magunguna ta fito da su, ta fara mata bayanin yadda za ta yi amfani da su, wani ta sha da madara, wani ta ci da kaza, ga su nan dai. Ita dai Basman bata ma san ko na menene ba. Haka kawai tana ta amsan abubuwa sosai. Anti Humairan ta ƙara koya ma Basma cire kunya ta yi, don ita bata gaya mata ba. Saboda haka ita babu dama mai gaya mata sai dai littattafai. Wasu littattafai ma na kwanciyar aure ta ƙara ƙara mata. Da ƙyar dai Nasib ɗin ya iya tashin Dije daga bacci, ta saba sai ta kai 7 har 8 ma bata tashi ko ta yi sallan asuba ba. A zuciyar shi ya ce ko baccin ma bai barta ta yi ba ne. Nan dai ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta. Misalin 9 ya ji ana knocking, zuwa ya buɗe, Abdul ne ƙanin shi, ya kawo musu breakfast. Amsa ya yi da fara'a a fuskan shi, bai zata mahaifiyar tasu za ta musu break ba, sai gashi kuma ya ji daɗin hakan sosai. Ya amsa ya mai godiya, Abdul ɗin ya tafi. Bayan kwana 2 Munir da Basma sun je duk gidajen da ya kamata su je, sun yi musu sallama har gidan Baba Usman. Ya sa musu albarka kuma yi musu addu'ar Allah ya ba su ilimi mai albarka da zaman lafiya mai ɗaurewa a zaman aurensu. Sun gama shirin su gaba ɗaya sun je gidan Mami. Ganin Basman da ta yi har ta canza, ta yi haske, ta yi kyau, ta ci ko ina nata ya fito, har wani kiba ma ta ga Basman ta yi mata, sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Wuni guda ta yi a gidan Mami, ji ta yi ma kamar ma kar ta je ta tafi. Sun sha fira sosai. Da dare Munir ɗin ya zo suka tafi. Mami ta musu sallama don ma ba za ta je ma airport ba, ta ce in sun dawo ta je ta ɗauko su. Hajja Ilham ana ta shan soyayya da Nadim. Da yake yana da saurin sabo har ma sun saba, ya zo gidansu sau ɗaya. Kuma shi da maganar aure ya zo mata, ta ce ma za ta yi shawara sannan za ta sanar da mahaifiyarta. Ya ce shi kenan. Ta gaya ma ummansu, ta ce za ta gaya ma mahaifinsu. Jikinta ya bata gwara ma ta yi auren da ta tsaya wa wa'annan abubuwa, duk ba za su ma kai ta ba. Tunaninta shine budurcinta, kuma har yau ma bata gaya ma Asiya ba. Ta haɗu da wata mata a cikin wani group nasu na sex, take ba ma matan labari. Ita ma da yake duk 'yar harka ce, sai ta ce ta cire damuwa a ranta, za ta magance mata wannan matsalar. Sunan matar Nadiya, ana kiranta da Gimbiya saboda ta ce ta ƙware a iskanci. Har haɗa mata da alhazawa take, tana samun kuɗi sosai. Haka har tana iya haɗa lesbian, duk tana haɗawa. Ta ce ma Ilham za ta kai ta wani hospital a dawo mata da budurcinta, a ɗinka kawai za a yi mata ɗinki kawai za a yi mata, sannan kuma za ta ba ta wasu magunguna, shi kenan budurcinta zai dawo. Da jin haka Ilham sai ta ƙara riƙe Gimbiya, suka ƙara sabawa sosai. Gimbiyar take bata labarin cewa ita har da matan aure ma tana harka, duk wacce mata ji mijinta baya gamsar da ita, to ita ma za ta sai ta mata magana, sai ta haɗa ta da Alhaji in chatting. In chatting take da buƙata, shi ma da kuɗin shi, in kuma haɗuwa, shi ma dai da kuɗin shi. In ma tura pictures ne, duk da dai ko ma wani irin farashi, ko ma wani irin harka take so, to akwai farashin shi. Ilham ta zaro ido ta ce, wato Anti Gimbiya har da ma matan aure kuma su ma suna tura picture ɗinsu? Gimbiya ta yi wata iriyar dariya sannan ta ce, ha, wasa kike kenan yar nan. To wallahi na fi ma samu a wajen matan aure, su ma kamar ma yadda kike ɗaukar naki haka suke ɗauka. Mazan su na bacci za su shiga toilet su ɗauka su tura wa maza, su ma mazan haka kuma. Karki ma ɗauka yara, a'a, manya. Jinjina kai Ilham ta ce, lallai kam ni ina jin da na yi aure kuma shi kenan ba zan iya tura wani ɗa namiji hotona ba. Ina da aure, hakan zai saka ka yi zina kenan kana da aure. Kin ga ai gwara ma ni bana da aure gaskiya kan. A'a wallahi ina yi aure. Ikon Allah, zina zina yanzu mutane sun ɗauke ta ba komai ba. Allah ka tsarkake mana zuciyoyinmu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kana da aure ka ɗauki tsiraicinka ka tura ma wani ɗan namiji, kuma wallahi kar ka ɗauka ba a yi. Ana yi sosai da sosai. Ga mijinki a kwance sai ki shiga toilet ki ɗauka ki tura ma wani. Haka shi ma namijin ga matar shi a kwance zai ɗauki hoton tsiraicin shi ya tura wa wata macen ko. Wannan wani irin ma amanar cin amanar aure ne fi sabilillahi. Allah da ya shirya masu yi baki ɗaya, amin amin. Sun yi fira sosai a chatting ɗinsu, suka tsayar da magana inda dai da gaske Nadim zai auri Ilham, to za su je a yi ma Basma ɗinkin da yake ita Gimbiyar a nan Kaduna take. Yau ta kama ranar Asabar, yau kuma su Munir ɗin za su bar ƙasar zuwa Paris. Anti Humaira tun safe ta zo, kowa na shigowa ana musu sallama. Sun gama komai nasu sai tafiya a airport ɗin. A Abuja za su tafi, sai da daɗin ya ƙara kiransu ya musu nasiha. Ƙarfe 7 na dare na yi suka fito. Mumsi Dadi, Anti Humaira duka tare ma za su tafi rakiyar tasu. Aka shigar musu da kayan su gaba gaba ɗaya a mota. Anti Humaira, Basma, Mamsi suna mota ɗaya, direba ke tuƙa su. Dadi kuma da Munir sai yaron Anti babba suna wata motar. Nan suka fara tafiya sai Abuja, ƙarfe 10 jirgin su zai tashi. Kullum Nasif sai ya kira Alhaji Tahir sun gaisa, kuma ya haɗa shi da Dija. Anti bata amsawa. Alhaji Tahir yayi yayi dai da ƙyar dai ta fara amsa gaisuwan da Dijan take mata, ta ce lafiya, shikenan ma za ta miƙa mai wayar. Nasir har zai siyo ma Dija waya, Alhaji Tahir ya ce bai yadda ba, kar ya sake ya siya mata waya ko ƙarama ce. Kuma Nasib ya yi mamaki, to me yasa ma zai ce kar ya siya mata waya? Haka nan dai ya bar magana saboda baya son musu da Alhaji Tahir. Misalin 9 da wani abun sun isa iyafa suka fito daga mota. Dadi ya dafa Munir ya ce, "Allah ya muku albarka, dan Allah mai son ka riƙe matarka amana, ku mai da hankalinku ga abin da kuka tafi nema, banda wasa." Munir ya ce, "Insha Allah Daɗi." Haka Anti Umairan mata musu faɗa. Mamsi ta ce, "A tsaya dai soyayya, kun ji ko? Kar a yi karatu, kun ji?" Daɗi ya ce, "Hajiya, faɗan da zaki musu kenan?" Ta ce, "Eh mana." Kowa ya yi dariya, ita dai Basman sai ta ji ma babu daɗi har ƙwalla ya cika mata ido. Basu wani daɗe ba suka ji an fara sanarwa su shiga. Nan fa Basman ta rushe da kuka da ta ga dai da gaske dai za ta bar kowa nata ta kama ƙasar da ba ta ba. Nan ta kama Anti Humaira sai kuka. Lallashin ta Anti Humaira ta fara, tana ba ta haƙuri, ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Basma, sannan ki yi biyayya ga mijinki." Munir na tsaye shi ma daurewa kawai yayi, da a ce ma Basman to shi dai zai yi kuka. Sai kawai ya isa wajen su ya rungumo ta jikin shi yana lallashinta. Da ya gaya mata magana a kunne sai kuma ta saka kanta a ƙirjin shi tana dariya. Gaba ɗaya su ma suka kwashe da dariya. Direba ya fara tura musu trolley ɗinsu har zuwa inda za su shiga screening. Nan Basman ta ɗaga musu hannu suna ɗaga mata har suka shiga, tana jikin Munir. Bayan an gama musu komai ne kayan su ya tafi suka wuce wajen shiga jirgi, sannan suka hannunta cikin nashi suke tafiya har suka shiga jirgin suka zauna akan kujera. Ta langwabo da kanta ƙirjin shi, ya shafa kanta ya kissing ya lumshe idanuwan shi. Ni kuma sai na dawo, kun ga dai ban da kuɗin jirgi ballantana na bi su. Su Daɗi ba su taɓa ba. Su Daɗi ba su tafi ba sai da suka tabbatar da jirgin nasa ya tashi sannan suka tafi, kowa jiki a sanye babu daɗi. Barin ma Mamsi da bata ƙaunar rabuwa da ɗanta ko na minti ɗaya. Haka Basma ta ƙanƙame mijinta ta lula duniyar bacci lokacin da jirgin nasu shi ma ya lula sararin samaniya. Wannan ma na yi hasashe ne, kar ku ce ina cikin jirgin ne. Misalin ƙarfe 6 na Paris jirgin su ya yi landing. Da yake tsakanin Najeriya da Paris awa 6 ne, babu yawa. Basma na ta baccinta, Munir ya kalle ta yayi murmushi sannan ya fara tashin ta a hankali. Buɗe ido ta yi a hankali sannan ta koma ta lumshe don ta ji daɗin baccin. Tashi ta Munir ya dinga yi. Munir ya furta a sanye, ƙara langwaɓe kanta ta yi a ƙirjin shi ta ce, "Na ji daɗin baccin nan sosai honey." Kwance mata belt ɗin yayi sannan ya miƙar da ita tsaye, ya ɗauki handbag ɗinta ya riƙe mata hannu suka fita a jirgin don ana ta fita. Wajen screening suka shiga, a nan suka ɗauki trolley ɗinsu gaba ɗaya, Munir yake jan su, ita kuma Basma na riƙe da handbag ɗin da wayoyin Munir ɗin, har ma suka fita suka ga motoci irin na hawa ɗin nan suka tare suka shiga. Dama an tura ma Munir ɗin masaukin su a waya, location kenan. Ya nuna ma direba suka shiga ya ja su. Ba ƙaramin gajiya Basman ta yi ba, shi ma suna shiga motar ta kwantar da kanta saman ƙirjin shi tana hamma. Ɗago da kanta ya ce, "Baby, kin gaji ko? Sannu, yanzu za mu isa masaukin mu." Gyaɗa mai kai kawai ta yi. Ba a wani jima ba suka isa masaukin nasu. Ya fito da kuɗi, dama tun a Najeriya Daɗi ya mai canjin kuɗin Paris, bashi yayi, ya bashi canji. Ya fito musu da komai nasu ya tafi. Kallon gidan Munir yake ya gama kamar ma ba a buɗe yake ba. Ya juya zai ma Basman magana kenan wani mutumin jar fata ne ya miƙa mai key, ya yi mai magana da Turanci cewa shine wanda za su zauna a gidan. Ko Munir ɗin ma ya amsa mai zauna a gidan ko? Munir ɗin ma ya amsa mai, ya taimaka musu wajen ɗaukar kayansu suka shiga cikin gidan. Masha Allah, gida ne mai kyau, ya haɗa komai gwanin ban sha'awa. Falo ɗaya sai bedroom guda biyu, duk suna kallon juna falon, suna kallon juna a cikin falon ɗin. Falon yana tsakiya sai akwai toilet ɗin duk bedroom ɗin. Kan kujera Basma ta zuba mai tana cire takalmi. Shi ma Munir ɗin zama ya yi kusa da ita ya ɗaura ƙafar ta saman cinyar shi ya fara cire mata takalmi. Tausa ya fara mata a hankali ya kalle ta ya ce, Ki Ke ce baby, kin tashi kin saka takalmi mai tsini, ba dole ma ki gaji ba. Shagwaɓe fuska ta ce, "Honey, ko ban saka takalmin nan ba fa ba zan gaji ba wallahi. Ban ma taɓa jin, ban ma ni taɓa irin wannan tafiyar ba, Allah kuwa." Murmushi ya ce, "Ai kuwa kin fara kenan, tunda dai duk 6 months za mu dinga koma Najeriya." Kawai ta ce ta juya da kanta gefe. Tashi ya ce, "To bari na samar mana abin da za mu ci ko? Na ga kamar ma hotel a gefen gidan nan ko?" Gyaɗa mai kai ta yi don ma ba ta jin ma za ta iya magana. Fita ya yi direct hotel ɗin ya wuce, ya siyo musu abincin da za su iya ci, ya dawo kaɗan. Basman tashi ta yi ta je ta kwanta, dama period take, ba ta sallah. Shi kam toilet ɗin ya shiga ya wanka, sannan ya ɗauro alwala ya shimfiɗa sallah ya yi sallah fajr. Still dai yau ma Dija bata tashi sallah ba, juyin duniya yayi sai ta yi mai miƙa ta gyara kwanciya. Da ya gaji da ya ɗauke ta sai toilet. Mitsitsike ido ta fara yi tana jan ƙaramin tsaki, ya ce, "Ki alwala ki fito, rana har ya fita baki tashi ki kai sallah ba ko? Tun da zan fita masallaci na tashe ki, ashe ma baki tashi ba ko?" Banza ta yi mai har ya fita, sannan ta tashi ta yi tsarki ta yi alwala ta fito, ko kallon shi ma bata yi ba, ta ɗauki hijab ɗinta ta tada sallah. Bayan ta idar babu wata addu'a ta tashi ta haye saman bed, kallon ta kawai yake har ma ta rufe ido, ya ce, "Ƙanwata, bacci zaki koma yanzu? Duk wanda kika yi bai ishe ki ba? Ƙarfe nawa yanzu? Baki san bayan kin idar da sallan fajr ki askar ba ko?" Turo baki ta kamar ma bata ji me ya ce ba. Tasowa ya daga inda yake ya dawo kusa da inda take kwance ya zauna ya ce, "Ƙanwata, tashi mu yi magana." Dogon tsaki ta ja wannan ya ji ta tashi tana turo baki, ya ce, "Ƙanwata, me kike yi haka? Ina yabonki sallah zaki kasa alwala? Na san Dije mai son addini ce da girmama na gaba da ita. Don Allah kar ki canza kamar yadda na san ki." Ya faɗi haka ne kawai don ya mata wayo ta gyara abin da ta yi. Shiru ta yi, sai yanzu ma ta san ma bata kyauta ba tsakin da ta yi mai. To yanzu in ya gaya ma Abba ya za ta yi kenan? Saurin cewa ta yi, "Ya haƙuri, ba zan ƙara ba." Ƙara matsowa ya har ma suna jin numfashin juna, ya ce, "To babu komai ƴar ƙanwata, na san ba halinki ba ne hakan." Shigewa jikin shi ta yi tana dariya, shi ma rungumo ta ya fara lalubar ƙananuwan abubuwan nan na shanun nata da suka fara ɗan tasowa. Tana ganin ya fara haka ta fara kama rigan shi za ta cire, dan ta ga ma yadda ake a ɗin da take kallo. Nan ta jawo shi sosai jikinta, da kanta ta cire mai boxer ɗin da yake jikin shi. Ya ga tana shirin fito mai da joystick ɗin, kawai ya ciro ta, ta fara kamawa tana sha kamar ma ta samu sweet. Mamakin al'ajabi duk sun bi sun kama Nasib. Daɗin da ya fara ji ne ya sa wannan tunanin ya fita ma daga kwakwalwarsa, ya manta ma da ya ma ake ji, wato na mamaki. Ya fara tura mata kai, ya cusa hannun shi cikin gashinta yana wasa da shi. Ita kuma Dije kanta na ƙasa tana faman tsotson abun nan nashi. Haka daidai abun nasu ya kasance, da na ga dai yana shirin fin ƙarfin ido na kawai sai na abun nan kawai kawai. Bayan wata 2 da zuwan su Munir Paris, Descartes University sunan makarantar da suke zuwa, sun fara shiga class tun kwanan su 2 da zuwa ƙasar. Alhamdulillah, suna mai da hankalinsu sosai wajen karatunsu. Class ɗinsu ɗaya, wajen zaman su ma haka, gaba ɗaya 'yan class ɗin sun ɗauka ma ya da ƙanwa ne, don har Basman ma ta haɗu da wata yarinya kusa da su suke take zaune, ita ma Bahaushiya ce, sunanta Salina, suna mutunci sosai don ma Munir na ta mata faɗa, ya gargaɗe ta da kar ma ya ganta da kowa, kar ya ganta da wata ƙawa, kuma mazan ajin ma babu ruwanta da su ko kar ya haɗa ta da su. Basma ta ce tom. Salina dai ya yi yaba da hankalinta, shi yasa ma ya bata suna gaisawa, har ma ya zamto Salina tana zuwa gidansu bayan sun fito daga school. Soyayya tsakanin Basma da Munir ba a magana, ai kullum jin su suke kamar ma sabbin amare, ga yawo kamar sun ci kafar kare. Suna dawowa daga school za su shirya zuwa gurare, wajen wasa ne, wajen cin abinci, babu inda Munir bai sani ba. Ya iya shige-shige, ko wata ma bai ba ya san ko ina a cikin Paris. Ya haɗu da wani Balarabe, yaro ne shi ma ba zai wuce sa'an shi ba, mai suna Halisu.
Shi a nan Paris ɗin aka haife shi. Yana ganin Munir ya ce ya samu aboki. Aka ci sa'a shi ma Munir ɗin yana son shi, sannan suka ƙulla abota. Shi yake kai su ma wajen wasu wasanni. Munir dai bai gaya ma Halusi cewa Basma matar shi bace. Shi kuma Halusi ya ɗauka sister ɗin shi ce. Idan ya fara jin ina ma ta zama matar shi, ga ta yarinya mai kyau, ko su Larabawa sai haka. Bai dai gaya ma Munir ɗin ba, kawai dai shi yana son yarinya, amma yana jin tsoron faɗa mishi saboda ya ga dai irin tsoron da Munir ɗin ke bata. Yau ta kama Sunday, ba sa da makaranta, suna zaune a gidan Munir. Ya baza takardu a gaba yana ta faman karatu. Ta bayan shi Basma ta zo ta rungume shi ta fara shafa mai na shanunta. Haka kawai ta ji suna mata wani ƙaiƙayi, ta rasa ma mai yasa, shine take so ma ya sosa mata. Juyowa da ita yi gaban shi ya ce, "Ya dai? Kin san fa karatu nake, zaki zo ki takura min." Haɗe fuska ta ce, "Au, zan takura maka ko? To shikenan. Ni dama ma zafi yake min da kuma ƙaiƙayi, shi yasa ma kaga ina goga maka a baya." Saurin jan rigar jikinta yayi ya ce, "To bari na duba menene ya sama min ke." Ciro nonon yayi guda ɗaya ya fara dubawa, ya ga dai sun ƙara cika, sun yi bulbul da su. Gashi kan ya ƙara fitowa ba kamar da ba. Ya ce, "Ni ban ga ma komai ba, sai girma ma da suka yi. Ko maganin kika sha?" Girgiza kai ta ce, "Ni ban sha maganin komai ba fa." "To ya haka ya faru?" Ya faɗa yana ƙara ƙura ma nonon nata ido. Ƙoƙarin maidawa cikin riga ta yi ta ce, "Sake sake ni tun da karatu kake ne." Sauri riƙe hannunta ya sake ya saka breast ɗin a bakin shi ya fara sha, ya ce, "Ai kuma shikenan kin kawo kanki. Sai na yi koda sau biyu ne." Ya tsine fuska ta ce, "Please a'a, bana jin wani feeling ɗinka." Ɗaukar ta ya kwantar da ita saman kujera ya ce, "Yanzu zan saka miki." Ainan ya fara cakuɗa ta yana romancing ɗinta, duk da dai ba ta so, haka nan dai ya ta haƙura mai ya fara making sex da ita. A babban ƙasar mu Najeriya na kowa da kowa. Mamsi tun ba ta jin daɗin zama gida ita ɗaya har ta zo ta saba, haka dai za ta zauna tana ta kallon picture ɗin Munir, wanda shine babba a nasu. Kana shigowa, wanda shine babba a falon nasu, kana shigowa ma shi zai maka welcome. Dan zaman kwana 2 da ta yi da Basma, ita ma ta ji ta saba da ita, shi yasa ma kusan kullum sai sun yi waya ko video call. Waya haka wannan ne ke ɗibe mata kewa. Daddy ta mata dariya ce, "Zaki ma saba ne, tunda dawowar su ba yanzu ba, sai nan da wata 4 ko 3 ma za su zo hutu su kuma koma." Sai ta yi shiru kawai. Mami haƙura ta yi, suna yawan waya dai da ‘yar tata Basma. Ta yi ta bata labarin Paris da sauransu. Mami ta yi ta dariya, haka dai suka kasance. Anti Umaira ma haka suna yawan waya, ta ji lafiyar ƙanwar ta dai tana yawan zuwa gidan Mami don ta ɗibe mata kewarta. Haka kuma Khalid duk ranar Juma'a za a kawo shi, sai ranar Sunday a mayar da shi saboda makaranta. Wata ɗaya da ya wuce iyalan Nadim sun zo har sun kawo kuɗin aure da sauransu. An saka rana wata 3, yanzu haka biki saura wata ɗaya. Har da Asiya za a haɗa ita ma, akwai wani Alhaji maƙocinsu da suke soyayya, su ma an saka musu ranar tasu. Duk ranar ɗaya ne ma. Yanzu biki da ya yi sauran wata ɗaya an fara shirye-shirye ranga-ranga. Ilham da Gimbiya sun haɗu nan. Ilham ma ta ƙara tabbatar da cewa eh, lallai Gimbiya shahararriyar tantagaryar 'yar iska ce. Ita iskancinta ma a buɗe take, kowa gani yake, saboda gidan kanta ma ta duk yarinyar da ta gagari iyayenta to ta zo gidanta ta zauna, za ta bata ɗakin kuma za ta haɗa ta da manyan mutane har matan aure. Gimbiya bata ƙyale ba. Kuɗi sosai take buƙata daga gurin Ilham don a mata wannan aikin, sannan kuma a haɗa mata magunguna. Ilham da jin kuɗinta sai ta fara tunanin ina ma za ta samu wasu kuɗin. Kuɗin da yake hannunta dududu na akawun nata ma ba za su wuce 200,000 ba. To gashi Gimbiya wajen 300 take da buƙata a wajenta, saboda ta ce aiki ne za a yi, ko budurwa wacce namiji bai taɓa ba, bai taɓa ko saka ɗan yatsa a gabanta ba, to sai ta fita matsewa. Babu namijin da isa gane cewa ma an taɓa amfani da ita a mazauninta na mace. Sosai ta tashi hankalinta, ta fara buga bugan ma yadda za ta samu wannan kuɗi. Sai Gimbiya ta ce mata za ta haɗa ta da wani mutumin ya yi sai da ita sau ɗaya, sai ya bata wannan kuɗin. Girgiza kai Ilham ta yi ta ce a'a, ba ta wannan hanyar take so ba, saboda ita yanzu ba ta son wani alaƙa ya ƙara shiga tsakaninta da wani ɗa namiji sai mijinta. Gimbiya ta ce to shikenan, ita Ita ta sani, kuɗi dai sai sun cika sannan za a yi aikin. Nan fa hankalin Ilham ya ƙara tashi. Akwai wani alhaji da take tura mai hotunanta, yana turo mata da kuɗi sosai. Shi ta ƙara nema, ta tura mai hoton suranta sun kai kala 10 kala kala. Ba ƙaramin tashin hankalin shi ta yi ba. Nan ta ce mai 150,000 take da buƙata. Ba a ja wani lokaci bai turo mata. Murna kamar za ta yi mai ta ce, shege, baka da baka ba matarka ta gida ba, ita da kake nan kake cinta, sai wani ɗan asara kawai. Nan ta kira Gimbiya ta sanar mata ta samu kuɗin, suka saka ranar da za su haɗu a yi aikin. Lokacin biki na saura sati 2 da wani abun, daga umman su har Asiya ba wanda ma ya san aikin da Ilham take da take ta iya takunta nan umman da shike ta iya takunta nan umman sai ƙananu ji kake jike-jike take musu tana basu, bata san Ilham ta. Nasib da Dije suna zaune lafiya dan Nasib ya san duk inda zai bi ya shawo kanta, ya iya lallaba ta har ya saka ta wata makaranta nan babu nisa da gidansu. Shi zai kai ta har yamma, lokacin da zai dawo kasuwa sai ya je ya ɗauko ta. Kuma suka dawo gida su shiga kicin ɗin su yi girkin su tare. Bayan kuma da daddare kafin su kwanta sai ya koya mata karatu. In aka yi assignment da aka bata ma ya koya mata. A gurin karatu kawai yake nuna mata ɓacin ran shi, shi yasa ma yanzu masha Allah ta fara mayar da hankali, babu kama kafar yaro. Masha Allah, masha Allah. To harshen Larabawa ya kama ku ko mutanen Saudiya. Duka duka anan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Saboda na ga Zaliya tana gyangyaɗi, ya kamata in dakata.